Za ku wanda ya zai ce, wallahi malam, kawai sai na ji matata ta sane min daga zuciya kwata-kwata. Awa ɗaya muka yi da ta, malam, sai na zalunce ta. Za ka ya zan mata? Na ce shekarar ku nawa? Ya faɗi shekarun ma ba su da yawa, ba su fi 5 ba. Na ce to za ka iya abu uku tunda kana da hali? Ya ce eh. Na ce za ka iya sai mata gida? Ya ce eh. Za ka iya sai mata mota? Ya ce eh. Na ce za ka iya bata miliyan 2 ta yi jari? Ya ce eh. Na ce to ka sake ta. Ya je sai mata gida na miliyan 4, ya sai mata mota ta miliyan 2, ya bata miliyan 2, miliyan 8. Saboda ya ce gabaki ɗaya wato sun yi wani irin bauni suka yi malam, irin baunin nan. Shi ya yi yawo a Turai, ya yi yawo a irin, ya ga irin abubuwa na tsiraici da na al'adu da na waye, irin kansa ya buɗe da yawa. To da ya aure ta, sai ita kuma ga ta da addini, amma kuma babu wayewa malam. Ko a tsakar gida take sai ta sa hijabi, kuma da ya shigo sai ta kama tilawa. In ya taba, subhanallah, subhanallah. Wato in ya zo da dare, shi kuma yana sa a kunna fitila, sai ta kashe. Ya je siyo mata irin kayayyaki, ya ɗauke ta suka tafi Dubai, wai ta ga duniya. Ya kai ta Saudiya, ya kai ta Land, duk ya ta waye, ta ƙi wayewa. Shi yasa wani malami yake cewa ku ba su tilawa izu 20, ku wayar da su izu 40. Allah, wata mai izu 60 da Allah tafka maka wani abun, ka kore ta a ce ya kori ustaziya, ka zauna da ita ta gana ma azaba. Wayewa, girki, abinci, iya magana, iya sutura, haƙuri, halaye ne masu kyau. Amma in aka ɗauki janibi guda, wata kuma 'yar duniya ce malam, tutir, duk abin da za ta yi maka ka ji daɗi ta iya, amma kuma ka ce ai sallah sai ta kalle ka kawai. Wannan ba sallah, wannan kuma sai sallah. Kuma kai ba sallah kake so ai ta yi ba, ba kuma duniyanci kake so ai ta yi ba, so kake a.